Alƙawari ne za a kawo mai kuɗi, ya sai da jaririn. Mutum ya ba da maman shi saboda a bashi mota. Ku duba, ya ba da maman shi saboda a bashi mota. Wani ya ba da wani, an sa shi ya yi fasikanci da maman shi don ya samu matsayi. Duk abin da akwai malamin da na je yana magana wani masallaci, ya ce wallahi ya san wurin da aka fa wani ya zo ya je aka ce mashi wai shi yana da kullum kuɗi, sai ga abu bai tsaya ba, kullum kuɗi suna lalacewa. Aka tambaye shi, aka ce mashi, sai ya je wajen wani boka, zan ce ba malami ba, ya je wurin shi ya ce mashi menene matsala? Sai ya ce wai maman shi ce matsala, tana da fararen ƙafafu, saboda haka in dai maman shi tana raye to ba zai yi kuɗi ba. Ya ce, aka ce menene mafita? Aka ce mafitar da wuya, sai dai a wullata. A wullata shine a kashe ta. Ya ce to gaskiya shi in dai ita ce za ta zama mai stumbling block, ta zama mai matsala a rayuwa, ita ta yi rayuwarta ta ji daɗi, shi ta hana mai tashi, ita a wullata ɗin kuma haka. Ku auna irin wannan musiba. Akwai wanda ya je wajen boka yana neman wani matsayi, sai bokan ya ce mashi gaskiya mahaɗin wannan maganin yana da wahala, sai ya yi fasikanci da mamansa ya kawo masa shi za a haɗa. Ya ce bai, ya ce kai, amma fa abin da wuya, amma tun da dai wannan zai sa a samu matsayin, shi ya yadda zai yiwu. Ya ce to ya bashi kwana 3 ya kawo. Bayan kwana 3 sai gashi ya kawo. Bokan nan ya yi mamaki, ya ce ka, amma fa kai ma ɗin nan lallai kai ma yauwa, ga gaskiyar magana ba za a faɗi ba ne, gara da ka faɗi mana. Wani ya ce lallai lallai bokan nan ca zai lallai kai ma kan shege ne. Wallahi bokan nan sai da ya yi mamakin maganan nan, sai ya ce mashi ya bashi kwana 3 ya je ya dawo. Amma sai da ya tambaye shi, kai kawai ya kai ka samu wannan abu? Sai ya ce a wannan ai dama yana zuwa yana gaishe ta. Shikenan ran da ya je ya gaishe ta, ya tabbatar komai, sai ya zo, ashe ya zo da wasu wanda za su danne mai ita. Sai ya je ya koma ya sa ma fuskan shi face mask, ya koma ya danne ta. Har wannan abun ba daɗi ya jama'a, dan dai kawai alasiga ta karatu ne. Saboda haka bokan nan sai ya ce ya bashi kwana 3. Da aka yi kwana 3 ya dawo, sai ya tarar boka ya gudu, amma ya rubuta takarda ya ce lalle kai hatsabibancinka, ni ban taɓa ganin hatsabibi irin ka ba, kafi ni hatsabibanci. Ya ce don haka ni na gudu domin kai ɗin nan aka yi ma aiki bai yi ba, to za ka iya yin balangu da ni ka ci nama ma tun da kai ma mamanka haka. Wallahi haka ya ce. Ya ce domin tun da kai ma mahaifiyarka haka, to ni in ba a ci nasara ba, za ka iya yin balangu, ka sa a yi balangu da ni ka ci naman tun da dai kai ma mamanka haka. Ya subhanallah. To shi yasa kuka ga yanzu mu malamai sai suka nuna mana in za mu ba da misali mu riƙa ba da da maganan kuɗi, domin ni na jarraba mutane. Amma ya tara mutane a masallaci, yayi yayi yayi, kullum sai su ce sun kasa haddacewa. Sai na ce in kana so ka gane za su iya yi ko ba za su iya ba, ko kuma sun ƙi ne da gangan, ka ce za ka ba da kuɗi wata rana. Ran nan ya zo da asuba ya ce addu'an nan duk wanda ya kawo ta 1,000, ₦1,000. Ina tabbatar maka ya ɗauro ɗaurin 20,000 ya ƙare, ya ƙara ɗauko na 20,000 ya ƙare, ya ƙara ɗauko na 20,000 ya ƙare, duk sun iya. Hadda wanda ya zo zai wuce ya ce me ake yi, aka ce me ake yi, aka ce addu'a ake yi ana ba da 1,000. Sai koma ya sauri ya shigo ya zauna cikinsu, kafin a kawo kanshi ya iya, aka ba shi 1,000, aka ba shi 1,000. Shi sai da kuɗin shi ya ƙare har ya rance wurin wani ya ci gaba da ba da 1,000 ɗaya ana haddacewa. Malam, wajen 60,000 ko 70,000 sun ƙare. Kaga mutane wajen 70 duk kowa ya kawo addu'a aka saboda za a ba shi 1,000. So amma da zai komo bayan sati guda kuma zai ji gaba ɗaya babu, dan dama saboda 1,000 suka yi. Ya fito ko? Saboda haka abin da nake so nan in ce da wannan duk labarin nan da na kawo ko waɗannan misalai da na kawo, akaliyat, zaka ga ka karantar da addu'a ko wani abu na ilmi, sai ka tambayi mutum shi me ya riƙe, sai ka ji bai riƙe komi ba. Amma idan ka ce mashi to da za a ce yanzu da na ce ka riƙe wannan abin zan baka miliyan 1, ya kake gani? Sai ya ce zai dawo nan ya tare saboda ya iya da miliyan 1. To abin da yake kawo wannan, ba mu san darajar ilmi ba, ba mu san darajar masu karantar da shi ba. Domin wanda mun karanta cikin wani littafi da ake ce ma Wamda, sai ma wannan ba Dumu'us Salihin, sai ya ce wamda tsokaci, sai ya ce duk wanda zai karantar da kai Ya nuna ma hanya ta dalilin ta ka samu aljanna, a duk duniya babu wanda ya maka alkhairi kamar shi. Wanda ko zai karantar da hanyar da in ka bi ta zaka shiga wuta, a duk duniya baka da maƙiyi kamar sa. Don haka kenan ashe so ake a samu tarabut tsakanin malami da ɗalibinsa, ta hanyar da za a riƙa binciken ɗalibin nan menene abin da yake lura na ibra. Saboda idan ɗalibi yana da tunanin Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na faɗi shine ya kawo wannan dalilan, yana da tunanin wannan abun nan ɗin, to ko da yaushe zaka ga karatun nan da yake yi yana yin shi da manufa. Za mu yi magana akan shi. Don haka waɗannan abun biyar, ka tsaya kana tunanin ko da yaushe Allah tabaraka wa ta'ala yana nan tun azal kuma yana nan abadal abadi, zai sa kai muraqaba, ka kiyayi Allah tabaraka wa ta'ala, ka riƙa jin tsoron shi, kana fata domin kana son shi. Kuma waɗannan ginshiƙan abun guda uku za su riƙa fitowa in kana wannan tunanin, waɗannan su ake ce masu raka'izuddin. Raka'izuddin al-thalatha shine na farko al-hubbu wal khawfu war raja. Kana son Allah, kana la'akari da aikace-aikacen da yake yi. In ka kalli jikinka kana kallo, ka kalli idanunka, ka kalli bakinka, ka kalli kunnuwanka, ka kalli ƙafafunka, ka kalli hannuwanka, waɗanda ka kalli shaƙenka, duk waɗannan abu guda 10. Akwai ayyuka har wajen guda 50 da malamin ya kawo cewa kowane da nashi cikin waɗannan gaɓoɓin. Kana la'akari da hannuwanka, kana la'akari da ƙafafunka da komi, sannan kana kallon kyautar da Allah. Da za ka tambayi kanka yanzu, magana da ji da gani da shaƙe da takawa da abun nan, da a ce kati kake saye, na nawa za ka riƙa saye duk wata? Iska na lumfashi da kake samu kana sha, da sau iskan kake yi, na nawa za ka riƙa saye duk wata? Kuma na nawa za ka sayi naka da na 'ya'yanka da na mahaifanka? Nawa za ka kashe? Saboda manyan masu kuɗi a yanzu, idan suka samu marar lafiya aka kai shi asibiti, aka ce za a riƙa sai mai oxygen, ina tabbatar ma ina aka yi wata suna sai oxygen ɗin nan, za su kira likitan a ɓoye su ce a kashe masu wannan dan zai ƙara masu da kuɗi. To amma ka kalli yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu waɗannan abubuwan. To wannan abu in kana hararo su zai sa ka ji kana son Allah. Na sha ba da misali, yanzu ga babanmu nan, shi duk ya fi mu shekaru a nan wurin, amma ina jin baba bai taɓa kai washin haƙoransa ba. A ce ya kai haƙoransa, an ce ya yi ta cin loma tuntuni kafin a haife mu, saboda ya daɗe yana cin abinci, haƙoran sun dakushe sai an wasa. Amma inda wuƙa ce fa, inda fartanya ce fa, inda wani abu ne, ba sai an wasa ba daga wancan shekarun zuwa yanzu. Baba, ka taɓa kai ƙafar ka alignment aka ce yanzu ƙafar ɗaya ta koma ɗaya ta fi ɗaya girma, saboda haka in ka zo sa takalmi, wannan kana sa ƙafa 8, wannan ƙafa 9, saboda ɗaya, saboda ka daɗe ta ƙare? Amma duk wanda ya sai mota ta shekara 10 sai ya canza tayoyi, sai dai in ba ta ko aje ta kai sai tayoyin sun mutu. To kafa kafa so nawa ka taba kai ta gyara? Idan kana wannan tunanin, kana fikir, zaka ji kana son Allah, zaka ji kana fatan ka samu abin da ke hannun Allah, zaka ji baka jin tsoron komi in kana bin Allah, zaka ji kuma in ka rabu da shi to ka fara jin tsoro kenan. To shine kai wannan tunanin. Idan ka samu wannan, ka samu kowa ilmiya wanda fikriya. Sannan sai kai tunanin sunayensa da sifofinsa da aikace-aikacensa, sannan kai tunani akan abin da bai dace da shi ba, sai ka ji kawai kana ba za ka iya ba. Sai ka kana tsoronsa, kana fata kuma, domin ka kalli abin da ya ma a lokacin baka yin komi. To yanzu in ka fara yin komi kuma, ashe zai baka linkin balinki. Ya fito ko? To sai tsallakar da kai matsayi na biyu, shine kuwa amaliya. Sai ka koma kana wannan iradiyya. Don haka manufarka, sai ka koma ka ce za ka riƙa yin abu saboda shi, za ka riƙa yin abu da kyautatawa, za ka riƙa yin abu da ba duk abin da zai sa kai nesa da shi za ka ji ba ka son shi, duk abin da zai sa ka zo kusa da shi za ka ji kana son ka yi shi. To daga nan sai ka samu athiqa, sai ka yi tawakkali. Kafin ka dogara ga Allah sai ka san abu uku. Na farko, ka san sunayen sannan da aka yi magana da sifofin shi. Na biyu, athiqa, ya zama ka gamsu da shi ya fi ma kowa, ka gamsu da abin da ke hannun shi ya fi abin da ke hannun kowa, ka gamsu da cewa duk wanda ka gani da wani abu na duniya gutsuran mai akai, shi ko shine mai duka.
Kun ɗaya fata kun gane, ka tuno wancan hadisin da aka yi magana, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni thumma ataitu kulla wahidin minhum mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila fil bahr. Aka ce ya bayina, da mutanen farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su taru a wuri ɗaya su tsaya, sannan bayan haka nan kowa ya roƙi Allah buƙatar shi. Kowa in ma kaga dama kai wayo ka ce duk abin da in ɗan adam ya samu zai ji daɗi, kana so Allah ya baka. Sai ya ce to in Allah ya ba kowa wannan ba zai rage abin da yake hannun Allah ba, sai dai kamar in an tsoma allura a cikin teku an tsame, idan wannan alluran za ta rage arzikin Allah, to arzikin Allah zai ragu in yi ma bayansa haka nan. To idan ka san wannan, kaga za ka samu athiqa ma Allah, ka gamsu. Daga nan sai kai ka san kai kanka kai bawa ne, ka san matsayinka, kai ajizi ne, ka san ka a matsayin bawa ka.